Sunana Buba Galadima, ɗan jam'iyyar NNPP, sakataren kwamitin amintattu na jam'iyyar. Ban zaci ma zan iya saduwa da shi ba, don hanyar jirgi daban, ta mota daban. Inda yake zuwa, ni ba can nake zuwa ba, inda nake zuwa, shi ba zai je can ba. Saboda haka ban ga ta yadda za mu yi mu haɗu ba in ba dai ikon Ubangiji ba. Amma inda zan gan shi, zan iya gaya masa cewa na farko ya ba mu kunya duk akasarin 'yan Najeriya, musamman waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu saboda shi. Na biyu, ina iya gaya masa cewa ya samu dama, ya yi watsi da wannan dama da Allah ya bashi na ya nuna muzahirancinsa a iya tafiyar da mulki. Na uku, ina iya gaya masa cewa ya ba 'yan arewacin Najeriya haushi da kuma kunya, domin mu muna tunƙahon cewa mun iya tafiyar da mulki, kuma ko a yaushe aka tada mu, in muka taka rawa za a san mun iya. Amma sai ga shi ya zama babban bami, ya daburce, bai san ma abin da yake ba. Na huɗu, zan iya ce masa ya ci amanar Allah, domin Allah ya ba shi dama a matsayin shi na shugaba, ya ƙi amfani da shugabancin nan ya saita ƙasan nan duka yaƙi. A ƙarshe ina iya gaya masa cewa ya kamata ya dage da istighfari, ya nemi gafaran 'yan Najeriya, musamman waɗansu daga cikinmu da muka yi ta maganganu kusan saɓo na danganta shi da daidai, ya zo ya zama ba abin da muka zata ba.